Littafin Aure Ibada Ne. Littafi na shida. Alhamdulillah, godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Bai gagar misali, maƙagin sammai bakwai da ƙasai bakwai, da abin da ke tsakiyansu, da abin da ke ƙasa, da abin da ke sama, wadda ke sarari da wadda ke ɓoye. Tsira da aminci su tabbata su ƙara dawwama ga fiyayyen halitta, Aminu mai aminci, amintaccen bawa, shugaban manzanni, katimul anbiya'i, imamul mursalina, fiyayye cikin annabawan Allah, mai ceto ranar tsayuwa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu cikin ceton annabinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, ɗan Hamza ke muku barka da saduwa. Barkanmu da sake saduwa a cikin littafin Aure Ibada Ne. Littafi na shida. A littafi da ya gabata dai, wato darasi na biyar, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Inda kun ji yanzu inda labari ya fara ɗaukan zafi. Don haka sai dai in ce, ai sauraro lafiya kawai, ba za mu ɗauki wani lokaci ba, kasancewar labarin Aure Ibada Ne. Littafin yana da matuƙar yawa, wadda ga dukkan alamu ɗan Hamza zai wuce gejin da ya saba tsayuwa a labari. Iyaka dai ina ga kun ji labari na ya kai 10. To a gaskiya wannan surkuwata ta haɗa ni da babban aiki. Labarin Aure Ibada Ne zai fi 10. Na gama iya ƙoƙarina da zan yi, na tsutsuke shi, na ƙara mishi yawa ma, to dole sai ya wuce 10. Mai yiwuwa 15, 16, 17 ko 18. To, zan bi sahun mutumina kenan, wato Sadiq da kuma abokin aikinsa. To shi kenan dai. Mu je zuwa a cikin littafin, mu kasance da Hauwa S. Zaria, wato Maman Usman, a cikin littafin Aure Ibada Ne. Ɗan Hamza ke muku barka da sauraro, sai ku ba mu aron na zomayenku wajen sauraron littafin Aure Ibada Ne. Ai sauraro lafiya. To alhamdulillah, littafi na shida, babi na ɗaya. Eh, kina da gaskiya shugaban yan tattali, kuma tun da dai ba daga gidan ku ake ka abincin ba kenan. Oho, in Laila ne ma take haka, lallai abin mamaki baya karewa. Ni ne yau za a koya wa tattali ko? To bara ki ji, tunda ba daga gidan ku ake ka abincin ba, baki isa ki ce za ki kawo min wani kauli da ba'adi ba. To a littafi da ya gabata na biyar dai, ina ga in ba na manta ba, inda muka kwana kenan cikin littafin Aure Ibada Ne, littafin Hauwa Zaria, wato Maman Usman ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa da tunatarwa, inda ni kuma ɗan Hamza na karanto muku shi saboda ilmantarwa, in faɗakarwa ta hanyar nishaɗantarwa. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na shida ko babi na ɗaya. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Dukawa Zaharaddin wani uban tsawa ta yi tare da ce, ashe dama duk abin da take yi min da saninka? Hajiya, wallahi ban sani ba. Kenan kin san inda dai da na sani ba zan ƙyale ta ba Hajiya. Shiru Aisha ta yi, bata tanka ba, ta kasa magana sai hawaye da take. To bara ki ji, daga yau na kashe kawo mini abincin da kuke, kuma kada ki yi tunanin abin da kike yi ne yasa na yi hakan ɗin. A'a, kawai dai saboda ko da ko ma dai menene, ko yunwa ne zai kashe ni, ba na son kawo abincin ki. Zaharaddin da ke duke banda haƙuri ba abin da yake ba wa Hajiya. Ita kuwa Aisha kuka kawai take. Hajiya ta ci gaba da cewa, yarinya, tun kafin ki san zaki zo duniya nake girki, to balle zuwan ki jiya jiya ki ce kuma abincin ki ne zai tsole mini ido. Suna haka ne Aisha da haka Abba ya sallama ya shigo da sauri, ta miƙe ta bar ɗakin Zaharaddin da ke duke. Abba yana son ya ce, mai son ya aka yi ne? Da sauri Zaharaddin ya ɗago tare da cewar, Abba, Tashi ka fita ka bani guri, ka bar min ɗaki yanzu. Miƙewa ya fita. Bayan fitarsa ne Abba ya ce, Hajiya, ya akai? Da fara'a ta ce, me kenan Alhaji? Gani ne kawai na gansu duka anan, babu komai. Washe gari da safe bayan su Zaharaddin sun fita kasuwa, babu komai saboda bacci da ake zai sakamakon rashin samun bacci da Zaharaddin ya hana ta yi jiya. Har bacci ya fara ɗaukan ta zai ana nokin. Da farko dai bata yi niyyar tashi ba, amma nokin ɗin da yake karewa sa ta miƙe ta zo ta buɗe. Tana buɗewa ta ga Hajiya ne ya sa ta duka ta ce, ina kwana Hajiya? Ba gaisuwa ne damuwata ba, me ya sami idonki suka yi jawur haka? Bacci ne baki ba? Bacci kawai nake ji. To shikenan, ke kika sani, wannan damuwar ki ne. Mai aikin bacci, me ya hana ki bacci ma tukunna jiya da har kika tashi yanzu baki ke buƙatar bacci? Miƙewa ta yi tana wani irin yanayi. Hajiya ta ce, to tashi ki biyo ni, ina son magana da ke. Haka suka wuce zuwa kicin, ta nuna wa Aisha lungu da saƙo na kicin ɗin, sannan ta ce, to shikenan, ki gyara komai, ki duk abin da ya kamata, ki haɗa duk abin da ya kamata, ga gas nan, ga electric, duk abin da ya kamata ki, sannan kuma ki wanke wanke. Ta ce to Hajiya. Ta fita ta bi ta da kallo. Tunda Aisha ta fara aiki bata gama ba bayan azahar, sannan ta kammala aikin gida da duk Hajiya ta sata. Zuwa ɗakin Hajiya ta yi ta shaida mata da cewar ta gama. Da fara ta ce, to na gode yarinya, Allah miki albarka. Aisha ta amsa da amin. Ko babu komai ta ji daɗin albarkan da ta sa mata. Tana shiga bakin gado ta zauna ta yi shiru tare da tagumi, tana tunanin abubuwa kala-kala. Ita dai ta san tsakaninta da Zaharaddin ba ta da matsala, haka yayunsa da ƙanninsa, haka zalika abbansa. Matsalar ta ɗaya ne, shine Hajiya. To me ne mata da bata sona? Idan har maganar haihuwa ne, ai ba ita ya kamata ta damu ba, Zaharaddin ne ya kamata ya nuna damuwarsa, amma ba wai Hajiya ba. Ko dai kiyayya ne kawai? Wani zuciya ce Aisha, Hajiya ba ta kinki, tunda mafi yawancin lokaci idan Abba ya yi wa su Amatullah da Amatul Rahman wani abu kamar kayan kwalliya, zannuwa, turaruka, yakan sa a ce Aisha a bata nata ba tare da Zaharaddin ya sani ba. Abba ma da ya ga haka ne gaba ɗaya in zai yake sayowa ya haɗo da Aisha. Shiru ta ci gaba da tunanin dalilin da yasa Hajiya take mata. Ganin la'asar yayi ne yasa ta je toilet ta wanka, ta zo ta yi alwala, ta yi sallah, inda ta ɗora sanwar dare tana yi tana waƙe-waƙe har ta gama tana sa wa Hajiya nata. Bata kai ɗaki ba ta koma ta je ta sha kwalliya cikin doguwar riga na shadda, sannan ta ɗauki kulan abinci ta yi ɗakin Hajiya. Da sallama ta shiga. Hajiya na sallah, Amatullahi na zaune a gefen akan kushin. Sai da suka gaisa sannan ta ajiye abincin. Ta miƙe, Amatullah ta ce, ina zaki je kuma? Ta ce, ɗaki zani. Ɗaki me zaki a ɗaki kuma? Da Allah me ne wannan kwalliyar? Shikenan sai ki je ki kunso a ɗaki, ki zo mu zauna. Murmushi kawai ta yi ta fice ba tare da ta tanka mata ba. Hajiya na idar da sallah ta ce wa Amatullah, ɗauki abincin nan ki kai mata. Hajiya, me kuma dan Allah ta yi? Dan Allah Hajiya ki bar wannan abin mana, ki yi haƙuri, ni bata mini komai ba, to me yasa za a mayar mata? Ba zan ci bane kawai. To mu ni da sista za mu ci. To shikenan, ga ku gashi ai. Bayan Zaharaddin ya gama cin abinci ne ya ɗauki ita ɗakin Hajiya gaishe ta. Ya ga su Amatullah sun haɗa suna cewa suna cin abinci. Sannu yaya, sannu da dawowa. Yauwa, to sannun ku ƴan matan Hajiya. Duka suka gaisa, ya duka ya gaida Hajiya. Bayan sun gama ne Hajiya ta ce, Zaharaddin. Ya ce, na'am Hajiya. Yanzu wata nawa da yin aurenka? La Hajiya, har kin mance ne? Wata 5 kenan ina ga. To alhamdulillah, gara da Allah ya sa kake sane da kanka. Ya maganan alƙawarin mu? Alƙawarin me kuma Hajiya? Alƙawari har ka manta? To a gaskiya ina so ka sani, ka tuno da kyau ka da kanka, babu wani aure da zan ƙara, tunda dai Hajiya babu abin da Aisha ta rage ni da shi. Kafin Zaharaddin ya ƙare maganar shi, Hajiya ta ɗauke shi da wawan mari, ta ƙara taro shi ta gefen hagu da dama. Ƙarya ne, fitsaranka har ya kai haka? Wato kai ka ji daɗin mace, baka isa ba. Idan ubanka ya aura maka hakan, to da ni da ubanka babu fashi, aure sai an yi. Wallahi sai ka yi aure. Hajiya ki yi haƙuri, babu auren da zan yi. Da sauri ya tashi ya bar ɗaki. Salati kawai ta yi haɗe da mamakin Zaharaddin. Zaharaddin na fita ɗakin Abba ya zo ya nufa tare da cewar, mai sani ya aka ne na ganka da damuwa? Abba, ka ji Hajiya wai dole sai na ƙara aure. Aure kuma? Hajiya ne ta ce hakan? To shikenan, kai me ka gani? Ni gaskiya Abba ba zan ƙara aure ba, saboda duk abin da nake so Aisha tana mini. To maganar haihuwa kuma fa? Haihuwar mai kuma Abba? Da Allah a bar maganar haihuwar nan kawai, tunda dai Shikenan, ni na samu Aisha, ai ba wani magana. Lallai masan har yanzu kai yaro ne. To bari ka ji, maganar aure tana nan babu fashi. In ka manta in tunatar maka. Ina buƙata na ga yaranka fiye da komai kafin na koma ga Allah. Abba, wai har da kai ne dan Allah? Kwarai da gaske my son, har da ni. Bayan fitarsa ne Hajiya ta shigo da sallama. Abba ya ce, "Madan, ya aka yi ne?" Murmushi kawai ta yi, sannan ta ce, "Yanzu saboda Allah Alhaji, haka za mu zuba wa Zaharaddin ido? Na me fa? Maganar aure mana." Haba Hajiya, ni na riga na yanke shawara. Gobe ne fa nake so in na je kasuwa na ga yarinyar nan yar gidan Alhaji Musa abokina, kuma tana da hankali. Kwanakin baya dama mun yi magana, akwai yaron da yake zuwa gunta. Maganar ya fito kuma sai ya ce iyayensu sun ce ba su shirya ba. To kin ga idan ya amince zan nema wa Zaharaddin aurenta, su ma su Shamsuddin da Nuruddin kin ga duk maganar su zai a tashi su fito da yarinyar da suke so, saboda na gaji da zaman su haka kattin banza kawai. Zaharaddin ina so ya riga su. Idan har Alhaji Musa ya amince, to ko da sati mai zuwa ne za a ɗaura aure, ba matsala. Na ji daɗi. To Allah shi ya mana gaba, amin. Wannan kenan. Da safe ko kafin Abba ya je kasuwa bi gidan Alhaji Musa. Bayan sun gaisa ne yake tambayar sa, lafiya da safe haka? Ya yi murmushi sannan ya ce, wata muhimmiyar magana take tafe da ni. To Allah ya sa ba laifi ne wa uban ɗakin nawa ba. Dariya suka yi duka suka tafa tare da cewar haba dai. Sai da ya daidaita zaman su sannan ya ce, na zo roƙon haɗa iri ne da kai. Kamar yaya Alhaji Kailani? Ban fahimta ba fa. Alhaji Musa kenan, ina nufi na zo nema wa ɗanka ne auren ‘yarka kuma. Wace ‘yar taka kenan daga ciki? Zainab, wadda kwanaki muka yi magana akan cewa yaron da yake zuwa gunta ka ce turo magabatansa amma bai turo ba. Allah sarki, wannan ai na mance ma mun yi magana ɗin. To ya ake ciki ne? Har yanzu shiru. To alhamdulillah, tsoro na kada na yi kada nema kawai na yi nema akan nema, babu damuwa. Na fi ka jin daɗin wannan zance. Wani daga waye daga cikin yaran nawa? Domin na san su da yawa. Haka ne kam, Zaharaddin ma wannan kenan daga cikinsu wanda ya aure a kwanakin bayan nan. Allahu akbar, shine zai ƙara aure, ikon Allah. To idan dai har ka san babu matsala, ni ba ni da wata damuwa. To insha Allahu babu komai. Ka san komai, kowane iyaye suna so yadda aka mutu, yadda aka nitso aka mutunta aka ba su, su ma suna so su mutu su bari kamar yadda su ma aka bar su suka bar baya. Kwarai da gaske. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin. Nagode. Wani hanzari ba gudu ba, ya kamata yanzu dai su daidaita tsakanin su tukunna. Ai dole ne bayan sai sun daidaita, mu kuma sai ya rage namu. Haka dai, amma da Allah bana so a ɗauki tsawon lokaci mai tsayi. Uban ɗaki na kenan. Ai yanda na tsara wa kaina, ko da Allah bai sa ka zo da maganar ba, ni da kaina nake buƙata na zo mu yi sun magana, domin ba na so Zainab ta wuce wannan shekara ba ta yi aure ba, saboda kada a ce lamarin ya haka. Ko da Allah bai kawo ba, akwai wadda nake sa ran zan bata, sai kuma gashi yadda Allah ya shirya. Haka ne. To na gode sosai, Allah ya shige mana gaba, amin. Na gode. Da yamma bayan Abba ya dawo kasuwa ya kira Zaharaddin. Hajiya na gun. Bayan kowa tattara hankalinsa ne gaba ɗaya Abba ya ce, Zaharaddin ya ce, na Abba, ka san tunda nake da kai a rayuwa ban taɓa neman abu a gare ka ba ko? Ban taɓa neman wani abu ba. Haka ne Abba. Kuma ban taɓa ɗora ka akan wani abun da na san ba za ka iya yi ba. Haka ne. To da Allah in tambaye ka mana. Allah ya sa na sani Abba na. Ya ce, yawwa my son, a naka tunani yadda nake son ka nan na fifita ka cikin sauran ‘'ya'yana ‘'yan uwanka, za ka faɗa mini dalilin da ya sa na maka haka? Mm Abba, kawai dai na san saboda soyayyar da kake mini ne yasa haka. To bayan haka kuma fa? Shine dai abin da kawai na sani. To my son, saboda kyautata mini da kake yi ne da kuma yadda kake kula da ni, ban taɓa saka wani abu wadda ka musanta ko kuma baka yi mini ba. Murmushi Zaharaddin ya sannan ya ce, Abba, a yanzu umarni ne zaka bani ne ko kuma izini ne? To ba wani abu. Sannan Abba ya ce, to yanzu umarni zan baka. Tunda nake da kai yau zan baka umarni tare da kuma izini my son, saboda na duba duk cikinku kai ka fi dacewa da hakan. Da rawar jiki Zaharaddin ya ce, Abba, faɗi ko ma menene, insha Allahu zan maka shi. A'a my son, kada ka faɗi hakan ɗin. Ba na buƙata na faɗa sai ka yi alkawari, kuma babu jayayya ko musu tsakanina da kai. Da yardan Allah ba zan taɓa maka musu akan hakan ba, sai dai kawai in ce Allah ya taimake ni, kuma ba na fata Allah ya kawo ranar da za mu yi musu tsakaninmu. To alhamdulillah, na gode my son. Dama maganar aure ne. Aure kuma Abba? Ƙwarai ko aure. Na riga na yanke hukunci, mun gama magana da iyayen yarinya, yanzu kaɗai ko muke jira mu sa rana. Amma Abba. My son, kada mu yi haka da kai.
Tun daga nan Zaharaddin bai sake magana ba. Yanzu gobe ina so ka shirya, zaka je ku daidaita kai da yarinyan. Ka tabbatar ka siya wa kanka girma a gun yarinyan nan da daraja. Ka je ka aikata abin da ya dace, kar ka yi abin da zai sa uban yarinyan nan ya daina gani na da girma bare mutunci. Don haka ka kula, my son. Idan har hakan ya kasance, to billahi lazi ka daina jin daɗi na a rayuwa, ba za ka ƙara ganin farin ciki na ba. Zan kiyaye haka, Abba. Tashi ka je, Allah ya muku albarka. Na gode, Abba. Bayan fitar Zaharaddin, Hajiya take tambayar Abba yadda suka yi da Alhaji Musa. Ya zayyana mata yadda suka yi. Ta murna sosai tare da cewa, amma idan har yaran nan suka daidaita tsakanin su, lokacin ba zai tsayi ba ko? Haka ne ma nake so, shi yasa ma na yi wa Alhaji Musa magana, shi ma ya ce ya fi buƙatar haka. To alhamdulillah, Allah ya shige mana gaba. Amin, Hajiya. Tun da Zaharaddin ya shige ɗaki, kwanciya kawai ba tare da yawa Aisha magana ba. Ta yi tambaya har ta gaji bai tanka mata ba. Da ta gaji da tambaya ta yi kwanciyanta. Haka suka kwana, kowa bai yi kowa magana ba. Da yamma bayan sun dawo daga kasuwa, yana kwance, misalin ƙarfe 8:20, Abba ya tura Hajiya ta kira shi, sakamakon duk wayansa a kashe suke. Da Hajiya ta je bakin ƙofa ta tsaya ta yi sallama, Aisha da ke kwance ta zo ta buga ta buɗe. Ganin Hajiya ne yasa ta duka ta ce, "Barka da Hajiya." "Yauwa, ina mijin naki?" "Yana ciki." "To ki ce masa babansa na kiransa." "To, Hajiya." Da sauri ta koma ciki ta sanar da shi saƙon Abba na kira. Da ɗan ƙaramin tsaki tare da miƙewa toilet ya shiga ya watsa ruwa fito ba tare da ya shafa komai ba. Wardrobe ya buɗe wata dakakkiyar shaddarsa lemon green ya sa, ya ɗauki turare ya fesa tare da kwasar kamshi, ya ɗauki wayansa ya zuba aljihu. Shiru tai tana kallon sa saboda mamakin wannan kwalliyar da yana zuwa bakin ƙofa tana, "Zahardin, ina za ka a wannan lokaci? Ga kuma uban kwalliya da ka sha haka?" Murmushi ya tare da dawowa ya rungume ta ce, "I'm sorry baby, Abba ne zai aike ni tun jiya gidan abokinsa, ban samu zuwa ba sai yanzu. Ki yi haƙuri, ba daɗewa zan yi ba, zan dawo." "To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. But please dear, take care of yourself." "Okay, thanks, zan yi hakan ɗin." Har Zaharaddin ya kai bakin ƙofa, da sauri Aisha ta ce, "Zaharaddin, ga kin motarka." Ya amsa ya fita. Gun Abba ya fara zuwa har suka fito. "Abba, na fito zan tafi." "To a da lafiya, Allah ya kiyaye." "To, amin." Yana fita ya shiga supermarket inda ya mata abin da ya kamata ba kaɗan ba na tashin hankali, kamar su turaruka, mayuka, sabulai, su chocolate da dai sauransu ya haɗa, sannan ya wuce gidansu Zainab. A bakin gidan ya fakin, sannan ya fice zuwa cikin gidan. Lokacin Alhaji Musa da matarsa mahaifiyarsu Zainab suna nan da kishiyarta suna falo. Zaharaddin ya sallama, Alhaji Musa ya masa izini ya shigo, ya ƙariso cikin falo. Yana shiga duka ya gaishe shi cikin girmamawa da kanas. Dukansu suka haɗa baki tare da tambayarsa iyayensa. Alhaji Musa ya ce, Hajiya Hulaira, kishiyar maman Zainab, ta je ta sanar wa Zainab ta yi bako. Ba tare da bata lokaci ba ta miƙe da zafin namanta ta shige. Ganin haka Zaharaddin ya ce, "Abba, to ni zan tafi." Alhaji Musa ya ce, "To Zaharaddin, idan ka je ka gaida iyayen naka." To za su ji. Zaharaddin bai daɗe da fita ba Zainab ta fito inda Inna Hulaira. Bayan Zainab ta fita ne Hulaira ke tambayar Alhaji, "Dama shine yaron da kake maganan ɗin?" "Shine." "Allah sarki, na yaba da hankalinsa, Allah ya sa a yi da mu." "Amin." Dukansu Hajiya suka yi shiru. Maman Zainab ta ji daɗin abin nan, amma sai kawai ta matse. Zaharaddin na fitowa ko mota ya koma ya zauna. Ba da daɗewa ba ta fito da sallama ta ƙariso gun kusa da motar ta ɗan ja ta tsaya. Ganin haka ne yasa ya fito daga motar ya zagayo jikin motar ya jinginu suna fuskantar juna. Zainab ta ce, "Sannu da zuwa. Yauwa ‘yan mata, ya akai? Kina lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ya kike a gida? Ya hutu tunda an gama karatu ko? Result kawai ake jira kenan." "Haka ne, result muke jira." "To Allah ya taimaka." "Amin, na gode. To ya ma ya sunan malamar ne, na mance?" "Zainab." "Okay, sorry, haka fa aka ce. To Zainab, na san dai ba sai na ce miki komai ba, saboda duk wata abin da zan faɗa na riga na san an riga an sanar da ke ko?" "Haka ne kam." "To ya kika gani, na yi miki ko ban yi miki ba? Idan kin san ban yi miki ba ki faɗa, zan fi kowa jin daɗi, saboda ba zan so a miki auren dole ba." "Babu damuwa Zainab, na yi miki." Sai da ta tsaya tsaf ta ƙare mai kallo, sannan ta rufe fuskanta ta ce, "Kayi mini." Wani baƙin ciki ne da ƙululu suka tokare masa zuciya. "Shikenan, tun da kin ce na yi miki, ni ma na gode, ni ma na gode sosai, ni ma ina son ki, kin yi mini. Zan tafi, amma da Allah ki yi haƙuri saboda ba zan samu dawowa a satin nan ba. Sai yaushe za ka dawo?" "Maybe sati na sama." "Ba damuwa, Ubangiji Allah ya kai mu rai da lafiya." "Amin, na gode. To ne zan shige ciki." "A'a, da Allah tsaya minti ɗaya." Komawa cikin mota ya ɗauko abubuwan da ya haɗo ya dawo da shi. "Da Allah ga wannan, kuma ina so ki rubuta min namban waya Waya na babu caji, shi yasa in na je gida na yi caji sai na kira ki. To shikenan. Ta amsa ta rubuta masa ta miƙa masa. Zainab, na gode, sai kin je ni. To shikenan. Ga ɗan saƙo kaɗan da Allah ki yi haƙuri, babu yawa. Tana karɓa ni tsayawa ta yi domin ta ga wani saƙo ne. Leda ta gani na shopping da ya ɗauko ya miƙa mata, suka yi sallama. Zainab ta shige gida ta ajiye leda gaban Hajiya Hulera, sannan ta shige ɗaki. Su dama duk lokacin da Alhaji Musa baya gun, buɗewa Hajiya Hurera take tana fito da kaya ɗaya bayan ɗaya tana sa albarka. Ganin Hajiya maman Zainab bata sa hannu ba ne yasa ta ɗan taɓo ta, ta ɗebo ka ta nuna mata. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta sake magana ba. Zaharaddin na isa gida ya shige ɗakin sa har Aisha ta fara bacci. Shigowar shi ne yasa ta tashi ta yi masa sannu da zuwa. Bayan kwanaki 2 Abba ya je gidan Alhaji Musa ba da daɗewa ba ce sun daidaita. To ya aka yanke? Aka yanke sadaki, aka kuma saka rana 16 ga watan Oktoba, zai zo daidai da ranar Juma'a kenan. Allah ya kai mu. Ya yi murna sosai. Tun da Zaharaddin ya bar gidansu Zainab bai sake kiranta ba, bai kuma koma ba bare maganar zuwa. Mamaki sosai Zainab ta yi, wani lokaci sai ta ji kamar ta sanarwa Inna Hulera, amma dai sai kawai ta ce to bari dai ta ƙara ɗaga masa kafa zuwa kwana 2 ta gani. Abba ne ya haɗa Shamsuddin da Nuruddin ya ce duk yadda za a yi su fito da mata su mata ya su yi aure, idan ba haka ba da kansa zai nemo musu. Shi dai Shamsuddin cewa yayi yarinyar da yake so wannan shekara za ta yi waye din, in ya so a mata uzuri ta ƙare. Amma Nuruddin kaifa shi kuma sai ce haba, Habibu yake so, yar gidan Alhaji Sani. Shi ma lokacin da ya je da maganar aure cewa yayi baya so ya ta ba wa mutane wahala, ya fi so a yi gaba ɗaya da sauran yaran gida, wato ƙanin Habiba kenan, su ma wannan shekara za su gama karatu, in sun kammala a yi maganar aure. Tun daga dai ga mazajen su nan sun gama komai, to yanzu mu ne kawai suke buƙata, mu kenan ake jira. A'a Abba, ka bari lokacin ya cika. To kenan ku yi ƙoƙari saboda ba na so wannan shekara ta ƙare ba ku yi aure ba. Don haka na gaji da ganin ku haka ƙartin banza, mazaje har biyu a gida, manya da ku. Duk suka sa dariya. Ɓangaren Hajiya ko faman shirye-shirye ake ta yi babu kama hannun yaro. Abu kamar wasa lokaci dai abu na tafiya. Ana ta shirye-shiryen biki. Aisha kuwa ba wani wadda ya sanar da ita balle wani abu. Anko kuwa an yi shi kala biyar, kowace da ranarta. Kan Aisha ya mugun ɗaurewa saboda mafi yawancin lokuta takan sace takan ji tamkar ana maganar biki kuma sunan Zaharaddin ake ambato. Wani tunani ne ya zo mata, ta ce ko dai ta tambaye sa ne, can kuma ta ce bari kawai dai na bar sa, idan ya yi ra'ayi da kansa zai sanar da ni, tunda dai baya ɓoye min komai. Zaharaddin bai kira Aisha ba sai da ya rage saura sati 2. Bayan ta idar da sallah ne tana zaune kan sallaya Zaharaddin ya shigo. Ganin bakon namba ne yasa ta ki ɗaga wayar har ta tsinke. Tana miƙewa sai ga wani kiran yana shigowa. Ganin kiran ba mai karewa ba ne yasa ta ɗaga. Wa ke damunta ne haka? Tana ɗagawa da sallama ta ji duk da bata gane muryar ba, amma sai da ta ƙi bata ƙi amsa ba. Na san kina magana ne ba tare da kin gane da kike magana ba. Da Allah, da wa nake magana? Zaharaddin ne. Da Allah ki yi haƙuri. Wai kai haƙuri, ban gane muryan ba ne. Na san da haka ai. Bayan sun gaisa ne Zaharaddin ya ce dama bugowa ne na tambaye ki abin da kike buƙata. Murmushi kawai Zainab ta yi tare da cewar ba na buƙatar komai. To shikenan, tunda ba ki buƙatar komai, ga nan ba na, idan buƙatar ya so sai ki kira ni, idan kuma kunya kike ji ki ba wa ƙawayenki, na san ba za ki rasa ƙawaye ba. To kawai ta ce. Sannan suka yi sallama. Bayan ya kashe wayar ne Zainab ta yi shiru tana tunanin wannan wani irin hali ne Zaharaddin yake da shi. Nasir kuwa a can ɓangaren da aka kai shi jinya, kun san dai ba mu waiwaye shi ba dama, to yanzu bari mu ga halin da suke ciki. Nan kenan muna nan a littafi na shida babi na ɗaya, kuma za mu shiga shafin ƙarshe cikin babi na ɗaya. Nasir tun da aka kai shi Egypt, da yake akwai ƙwararrun doktoci suna ba shi kulawa, jiki dai alhamdulillah, kusan komai da kansa yake ba tare da yabawa ba. Fatima yana yaba mata akan wahalan da ta sha, sai dai doctor ne suka ce yana da kyau ya rinka zagawa da kanshi yana motsa jiki daɗewar da ya a kwance. Nasir ne ya samo wannan cuta ne a gun Zuwaira wadda ya aure ta ba tare da ya san tana ɗauke da shi ba. Ita kanta bata san tana ɗauke da cutar ba sakamakon auren wani mutum da ta yi kusan irin ta ne, har zan iya cewa ya fi ta, saboda duk shekaran saboda shekara yake zubi, ma'ana kawo kowane shekara yake auren mata huɗu, kafin wani shekara duk ya sake su ya ɗebo wasu.
Wannan shine sanadiyar da yasa Zuwaira ta samu wannan cuta. Bayan rabuwarsu da shine Nasir ya aure ta, nan shi ma ya ɗauki wannan cuta. Abinda ma yake cutar da shi haka ba, Nasir mutum ne mai kula da kansa wajen shan magunguna, shi yasa cutar bata masa lahani sosai ba. Lokacin da ya ji canji a jikinsa, ganin Dr. Kamal ya ce infection ne, amma idan yana kula da magani babu abin da zai same shi. Da haka Nasir ya ci gaba da kula da kansa wajen shan magunguna, inda ya gode wa Allah ma jininsa O ne shi da Fatima. A nan ne Fatima da ta ɗauki cutar da yake ita jininta bai kai nasu ƙarfi ba, ya yi affecting ɗinta har mahaifarta ma. Aisha fa kenan, abin ya mata malahani da yake ita yarinya ce kuma jininta ba haka yake ba. Amma ita Fatima bata ma san ana yi ba saboda ba ta da shi. Shi ma Nasir yanzu ya samu sauƙi sosai, a cewar doctor za su iya komawa gida ya riƙa zuwa ana duba shi. Fatima ta sanarwa abbansa, ya ce a'a, su ƙara samun hutu tukunna zuwa nan da sati 3 ko wata ɗaya. Shi ma Nasir ɗin ganin ya samu sauƙi ne yasa ɗauki Fatima suka fara yawo ƙasashe ƙasashe domin shan iska, inda ni kuma ɗan Hamza na tattara ko matsayina na dawo gida Najeriya domin ganin wace wainar ake toyawa. Kada dai ku manta, muna nan littafi Aure Ibada Ne, littafi na 6, babi na 1, inda muka kawo ƙarshen shi yanzu. Sai dai mu je zuwa a cikin littafi ɗin, wato babi na 2. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya. A Najeriya dai na tarar gida cike yake fal da jama'a daga birni da ƙauye, har ma babu masaka tsinke. Ɓangaren maza ko duk suna shirya zuwa domin ɗaurin aure ne. Jikin Aisha ya yi sanyi sosai saboda duk halinsu na matan na kishi ya motsa. Aure, Zaharaddin ne ke aure, amma wani abin da ya ɗaure mata kai, ko jiya tare suka kwana da shi amma bai ce mata komai ba. Ɗaki ta koma ta zauna bakin gado, hawaye ne suke zubo mata, wannan na bin wannan. Gidan su Zainab ne aka soma aka shirya ɗaurin aure, inda gidan su Zaharaddin kawai ake jira. Zaharaddin, Shamsuddin, Nuruddin kaya iri ɗaya suka saka saboda Abba ne ya musu ɗinkin, inda na Zaharaddin ne kawai da ya kasance malum har da malum malum. Duk su ukun nan haka suka shigo gidan. Allah sarki, tamkar abokan juna ne. Suna shigowa suna wasan su. Hajiya ta rangaɗa guda tare da cewar, Zaharaddin ango, ka sha ƙamshi, ta inda ka fi yayunka kenan, ka kai ga mata biyu, ga yayunka nan ƙattun banza marasa zuciya, ɗaɗɗayan ma ya gagare su. Aisha da take ɗaki tana jin haka ta fashe da kuka. Ashe dama Zaharaddin ne zai iya yaudaranta haka, zai iya cin amanarta ya ɓoye mata maganar aurensa. Faɗawa ta yi gado ta ci gaba da kukanta. Misalin ƙarfe 10 shaf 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 aka ɗaura auren Zaharaddin da Zainab. Aure ibada ne. A gefe guda kuwa, bayan gama ɗaurin aure suka yo gida. Kafin su dawo gida kuwa an gama yin komai na shirye-shiryen walima. Suna isowa aka fara walima. Ango Zaharaddin an yi wa'azi ba kaɗan ba, haɗe da fatan Allah ya bashi ikon adalci tsakanin matansa. Bayan la'asar gidan amarya suka kai kaya daga can gidajen Abba ya gina ne, ɓangaren da tun farko Abba ya gina masa, a nan ne Zainab za ta zauna. Wannan kenan. Nan ne fa Zainab za ta zauna. Bayan daurin aure, Zaharaddin ya so ya kira Aisha don ya mata bayani, amma bai san ta inda zai fara ba, saboda shi kansa ya san bai kyauta ba. Kafin lokacin ya kamata ya san ta sani, tunda dai a gidan ba wanda zai sanar da ita. Da ganin haka shi ya kamata ya sanar da ita tunda zamansa take, amma bai sanar da ita ba. Yana gudun ɓacin ranta. Shiru kawai yana tunani, bai san da wani ido zai kalle ta ba, bai san halin da take ciki ba wannan lokaci. Ganin irin tunane-tunanen nan ba zai kai shi ba ne kawai wayar sai ciro daga aljihu ya danna namban Aisha. Zaharaddin ya kira, sai da ya kai 8 miss call. Aisha na kallo bata yi picking ba. Ganin zai dame ta ne sai ta kashe wayar gaba ɗaya. Jin ta kashe wayar ne hankalin shi ya tashi ba kaɗan ba, ya shige cikin gida. Allah ya sa babu wasu mutane da yawa ɓangaren, sai ya samu damar shigewa dukansu, haɗe da saki ya rufe ɗakin gaba ɗaya. Yana shiga, Aisha na kwance shaɓe-shaɓe kan gado kamar wadda aka yi wa shegen duka. Ya ƙarisa kan gadon tare da sa hannu ya ɗago ta jikin shi yana cewa, Aisha, ki yi haƙuri, ki yafe mini, na san na miki babban laifi, amma ki yi haƙuri, ba laifi na ba ne, ni kaina ban san da magana auren nan ba sai daga baya. Fisge jiki ta yi tare da ɗago masa kai ta ce, ka bani gu Zaharaddin, ba na son ganin ka yanzu, don Allah ka fita ka bani gu Zaharaddin, ba na son ka, ba na son ganin ka Zaharaddin, ka tafi ka bani gu, ka je gun amaryanka kawai. Aisha ta ci gaba da wani maganganu ce, me kike haka ne? Babu inda zani, ina tare da ke. Zaharaddin, ka fita a ɗakin nan.
Babu inda zani kafin ka fita mini a ɗaki. Na ce miki babu inda zan tafi, sai dai da abin da zaki yi ki, amma ina tare da ke. Hannu Zaharaddin ya kai ya riƙo ta, juyawar da za ta yi kawai ta buge shi ya faɗi ta baya a ƙasa. A guje ta sauko daga kan gadon, hannu ta sa ta taimaka masa ya miƙe, ta tashi ta ja baya. Binta ya da ƙarfi ya riƙe ta tare da faɗin, "Shikenan Aisha, amma dai duk da haka ki saurare ni, zan faɗa miki maganar da nake buƙata." Cikin gatse ta ce, "Ina sauraron ka." Dukawa ya a gaba yana riƙe da hannayenta bibbiyu, sannan ya ce, "Don Allah don Annabi ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki. An yi auren nan ne kawai, amma kwata-kwata ba da amincewa ta ba ne. Su Abba da Hajiya ne suka shirya haka. Na rantse miki da Allah ba santa nake ba ko kaɗan. Aisha, ke ce wadda nake so, ke ce tauraruwar zuciyata. Na san ba lallai ba ne ki yadda da abin da na faɗa miki, amma wallahi wallahi tunda nake a rayuwata ban taɓa jin ɗanɗanon son wata ƴa mace a rayuwa ba bayan ke. Da son ki nake kwana nake tashi, har kika kore ni, in kika raba ni da ke to ban san inda zan sa kaina ba. Ko babu komai kin ga ki bani dama. In kika yi haka kin ba wa duniya ƙofar da za ta zage in tarwatsa rayuwar mu kenan da ke. Ki haƙuri ki rungumi wannan aure a matsayin ƙaddara. Ni Zaharaddin na miki alƙawari ba zan taɓa canza miki ba ko daidai da ƙwayar zarra ne. Kuma ina so ki sani, idan ma banda abinki Aisha, wallahi ba son ta nake ba, ke ce kaɗai ta wadda na mallaka wa kaina halak malak." Murmushi kawai ta yi, hannu ta sa ta goge masa, ta ɗago shi game da rungumar ta. Misalin 8:30 yayar Hajiya da ƙanwar Abba da sauran da ba za a rasa ba suka fito suka tafi ɗauko amarya. Motoci ne lafiyayyu guda biyar masu baƙaƙen gilas biye da juna. Da suka isa ne Inna Hulaira da sauran jama'a suka tare su. To alhamdulillah, bayan an ɗauko amarya ne kafin a tafi nasiha sosai tun da aka gama komai, Alhaji ya ce bai yadda kowa ya kwana ba, ana kai ta a dawo. Duk suka amsa tare da godiya, sannan ya ce wa Hulaira ta kira masa Hajiya Umman Zainab. Tana zuwa ce, "Kina da abin cewa ne?" "A'a Alhaji, ai duk abin da zan yi ka riga ka yi, sai dai in ce Allah ya ba su zaman lafiya. Amin. Ke fa Hulaira?" "Alhaji, ai ba abin da za mu ce, ka riga ka gama komai. To fatan mu dai Allah ya haɗa kansu da abokiyar zamanta. Amin, tashi kuje." Lokacin ne Zainab take kuka tare da kiran Inna Hulaira. Da sauri ta bar ɗakin saboda hawayen da mahaifiyarta take yi suke zubo mata. Ana ɗaukar amarya kai tsaye gidan su Zaharaddin aka kai ta ɗakin Hajiya, sannan kuwa daga ciki suka zo baƙi suka kira, aka zo aka kira Aisha. Ko da ‘yar aike ta je bakin ƙofa ta latsa tana sallama, ba wadda ya amsa sakamakon nisan da suka yi. Aisha ne ta yi ƙoƙarin tura Zaharaddin domin samun miƙewa, amma ina, Zaharaddin ya hana ta tashi, dole haka ya sa ta haƙura. ‘Yar aike da ta ji shiru ne ta koma ta ce ta riga ta yi bacci. Yayan Hajiya ta ce sai dai a je kawai a ta da ita, saboda idan ba haɗa su ba yau an musu faɗa, to wani lokaci ne za a yi? Ta miƙe da sauri, Hajiya ta ce, "In bar ta ke kan ki damu." Alhaji na jin Aisha na jin shiru ta ce wa Zaharaddin, "Ka gani ko, da ka bar ni na je na ji kiran da ake, wataƙila ma Hajiya ne ke kira. Idan Hajiya ne sai me? Hajiya ne fa, ni fa mijinki ne, zo ki kwanta." Kamo ta yi san suka koma. Bayan kowa ya yi nasu jawabi ne suka ɗauki amarya zuwa gidanta. Lokacin da suka isa ɗakinta suka sauke ta, ƙanwar maman Zainab ce ta ɗauko magungunan da take ba wa Zainab ta ƙara bata na shafewa da jiki. Da gama komai ta ɗauki bokitin ruwan magunguna ta mata duk abin da ya kamata da lokacin sha ta mata bayani. Zainab ta amsa, su kuma suka miƙe tare da sallama, direba ya mai da su gida. Za a watse gidan babu kowa ne har lokacin ango bai zo bai sa yayar Hajiya ta buga gida ta sanarwa Hajiya har yanzu Zaharaddin bai zo ba. Ita kuma gida gida take son dawowa saboda bacci take ji. Hajiya na jin haka take sanarwa Abba abin da ake cikin. Murmushi kawai yayi tun yayi haɗe da ɗaukar wayar sai kira Zaharaddin, ya san lallai kan za a rena. Zaharaddin na ganin lambar Abba bai ɗaga ba sai da ya gama, ya riga ya san kiran da ake yi. Da ya ga kiran da Abba ya gaji da kira, Zaharaddin bai ɗaga ba tun da dai Abba ya ga haka. Tun ana haka yana dariya har ya kai garansa ya ɓaci. "Alhaji, ka ga abin da nake faɗa maka ko? Tun yanzu kenan fa yaron nan, ni ma fa Ka gani muna zuba masa ido ne. Miƙewa yayi ba tare da ya magana ba, yana gaba Hajiya na biye da shi. Ɓangaren Aisha Abba ya nufa, da kansa yake knocking. Jin muryar Abba ne yasa Aisha ta miƙe da sauri tare da cewar, "Don Allah ka tashi, Abba ne fa da kansa." Lokacin har bacci ya fara ɗaukan shi, jin an ce Abba ne yasa ya miƙe da sauri ya ɗauki wandonsa, sannan yasa ya je buɗe ƙofar ɗin. Yana buɗewa Abba ya ce, "To tashi ka wuce ko?" To kawai ya ce masa, ya koma ciki, ya je toilet ya yi wanka, sannan ya zo ya sa kayansa ya fita ya yi ma Aisha sai da safe tana kuka. Zaharaddin na fita Abba ya sa shi a mota, da kanshi ya tuka shi ya kai shi har gida, babu wanda ya ma magana daga cikinsu. Suna isa Zaharaddin ya buɗe mota. Lokacin ne Abba ya ce, "My son, sai da safe ko? Idan ka isa sai ka kira ni, za mu yi waya." To kawai ya ce, sannan ya ƙarisa ciki. Yana shiga Hajiya ta yi masa sannu da zuwa haɗe da cewa, "To sai da safe ango, Allah ya ba mu alkhairi." Tana fita ya rufe gida ko ina. Tana tsaye a wani extra room ya nufa. Lokacin da ya isa babu komai, empty ne, ko katifa babu. Ya dawo falo ya ɗauki filon da suke wurin da rigarsa ya je shimfiɗa a ƙasa, a haka ya kwanta. Ganin dai shiru shiru ango bai zo ba ne, amma shiru gashi bacci ya fara ɗaukan ta, shi kuma Zaharaddin bai ma san tana yi ba. Abba yana isa gida Hajiya ta tare sa, "Ya dai Alhaji?" Murmushi kawai ya ba tare da ya ce komai ba. Ganin ƙarfe 1 ne ya yi har yanzu Zaharaddin bai shigo ba yasa ta je falo. A hankali take tafiya saboda tsoron da ya kama ta, tunaninta ita kaɗai ce a gida. Tana jinginuwa a falon ta ji shi a rufe. Ganin key ne yasa ta dawo ta fara dube-dube a gida. Inda ta duba babu inda bata duba ba, sai wani sabon tsoro da ya kama ta. Da sauri ta ja da baya za ta koma ɗaki, sai kawai NEPA suka ɗauke wuta, duhu ya kama ta. Hankalinta ya ƙara tashi. A hankali take lalube tare da neman hanyar zuwa ɗaki domin kunna dim light na wayarta. Duk juyin da Zainab za ta yi sai kawai ta bugi, sai ta ji ta buge sakamakon rashin wuta. Garin lallaɓawa ne tana neman hanya yasa ta rakito ta jerin bangon da ake wurin na wurin jerin da aka yi mata na gilas, take suka faffashe. Da sauri ta baje ta yi da baya tana tafiya, gilas ne ya sake sokanta a ƙafa, ta yi ihu tana kuka. Duk abin da take yi a kunnen Zaharaddin amma bai fito ba. Da haka ta yi tana ta karwa da bango har ta isa ɗaki. Buge goshinta da ta yi ne ta samu ta shige ɗaki. Zainab na jin haka ta dafe gado ta fashe da kuka, tana ƙoƙarin ɗaukar waya ta kunna. Bayan ta kunna ne ta je ta rufe ƙofa a gefen gado ta rakuɓu tana kukanta. Ga waya a hannunta amma bata yi tunanin kiran Zaharaddin ba har safiya. Jin kiran sallan farko ne ya miƙe ya bar gida. Ita ma Aisha miƙewa ta yi ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta ci abinci, ta ji bacci ya kama ta, filo ta jawo ta kwanta akan sallaya ta ci gaba da bacci. Zaharaddin bai dawo gida ba sai misalin 11. Ya dawo falo ya zauna. Bayan ya zauna ne yake ganin barnan da ta yi. Miƙewa ya je gefen gilas ɗin nan da suka faffashe ya share su, sannan ya zubar, ya dawo ya kunna TV yana kallo. Bai daɗe ba da zama su Amatullah da Amatul Rahman suka yi sallama ɗauke da kayan abinci a hannun Zaharaddin. Da fara'arsa ya tarbe su. Bayan sun gaisa ne Amatullah ta ce, "Hajiya ta ce a kawo muku abin karyawa." "Allah sarki, ki ce wa Hajiya mun gode. Ya ina amaryan taka?" "Tana ciki, bacci take." Jin haka yasa ba su yi magana ba suka miƙe tare da sallama. Har bakin ƙofa ya raka su ya musu sallama ya dawo rufe. Zama ya dirshin ya ɗebi abinci yadda yake so. Yana cikin ci kenan ‘yan uwan Zainab suka yi sallama suka shigo. Ya karɓe su da fara'a da murmushinsa suka gaisa suka gama hira ce, "A'a, ku shiga mana, tana ciki ai." Sun tsaya ba su da niyyar shiga, ce, "Bismillah mana ku je." Ido suka sake haɗawa suna kallon junansu. Da yake ‘yan mata ne, mace ɗaya ne mai aure a cikin su. Miƙewa Zaharaddin ya fita ya bar musu gida. Yana fita suka yi gum kayan da Zainab ta ɓarnata da sauri, suna haɗa baki tare da cewar la duk abin da suka yi kamar wasan yara. To menene me ya kawo su falo kuma har suka yi wannan barna? Ke kuwa kila garin wasa ne kawai. Wani irin wasa kuma? Wasa ne har zai bar ɗakin bacci ya dawo falo kuma dai kam wani irin tunani ne wallahi ba. To ma me ne ma in ba gaggawa ba, jiya jiya kawai da ɗaurin aure shine har za su yi wani abu. Ke dai bari kawai, rai da rabo da marmari kuma aka ce rai dangin goro. Yanzu dai duk ma mu bar wannan maganan, ku zo mu je ɗakin mu ganta. Duk da Bugun da suka yi a bedroom ɗin da suka shiga, ganinta suka yi a kwance akan sallaya. Shigowar su ne sa ta buɗe ido tare da cewar, "Ha Walida, har kun zo, sannun ku da zuwa." Duk dai magana kawai take kwance a bata tashi ba. Nusaiba ne da take kusa da Walida ta ce, "Zainab amarya, haba, ta shige zauna mana." To kawai ta ce. Da ƙyar ta lalubo ta lallaba ta miƙe, sannan ta ce, "Wallahi lokacin da kuka shigo ban daɗe da shigowa ba. Da Allah mun samu angonki a falo yana karyawa, amma ganin mu ne yasa ya fita." Zainab ta ce, Shikenan." Tana mutsutsuke ido, ga gado ko gyara shi bata yi ba. Walida ta ce, "Haba Zainab, me ya hana ki gyara ɗaki tun da safe saboda Allah? Yanzu in abin kunya ne fa, me mutane suka shigo me zaki ce? Da Allah ki tashi ki gyara gadonki tun kafin jama'a su yi yawa." Ta ce to. Sai da Zainab ta kama ta gyara ko ina sannan ta miƙe. Haɗa ido suka yi sannan suka yi murmushi dukansu. Ganin ta kasa ɗaga ƙafa ne sakamakon ciwon da ta ji garin yadda take ji ne, gashi ya mata tsami. Sai bata ce, "Me ne ya samu kafar ɗin ne?" Ta ce, "Yankewa ne." "Yankewa kuma? Wallahi kuwa garin yaya da me?" "Ɗauke wuta da aka yi ne, na miƙe ne ban sani ba, shine kawai kika gani na take katakon da yake wurin nan na yanke. To Allah ya sauwaƙe, amin." Jawo zanin gado kawai Zainab za ta yi, ashe dai shi ma jini ya ɓata bata sani ba. Suna gani suka sake haɗa ido suka yi dariya. Kwashewa kawai Zainab ta yi ta je gefe ta ɗauko wani ta zo ta sa wardrobe ta buɗe zanin gadon nan. Kafar ta na mata wani iri riƙewa. Da ƙyar ta ƙariso kawai tana matse baki. Walida ta ce, "Ya Zainab, ya dai?" "Kafan ne ya mini tsami wallahi." "To ki zauna ki huta mana." Ta koma gefe ta zauna ni sai ba da Walida suka gyara mata gado tas, suka yi komai, suka wanke abin da jini ya ɓata, suka kai bathroom, suka je bathroom suna ta tunanin me ne yasa haka. Tunanin su wai najasa ne ba a wanke ba. Walida ta ce, "Zainab, kin yi wanka kuwa?" "A'a, saboda me zan yi wanka?" To babu. Zainab, saboda Allah, me ne dan Allah ya me ne haka zaki zauna da najasa har wannan lokaci? Shiru tai bata tanka ba. "Amma kin yi sallah kuwa?" Ta ce, "Na yi sallah mana." "To yanzu tashi ki je ki wanka, daga nan sai ki gasa jikinki da ruwan zafi." To kawai ta ce ta miƙe. Zainab dai gani kawai take yadda take jan kafa ne sa Walida ta riƙe ta zuwa bathroom ɗin. Bayan ta fito ne take magana da Nusaiba cewar, "Kai, ko dai kam dai na ƙarfi ya mata ne kan dai, haba da Allah. Me kika gani ne kam Nusaiba? Ke yanzu baki ga yadda ta ɗan ji jiki ba ne, kuma ga barnan da suka yi a falo, saboda Allah wannan wani irin abu ne, abun ba za a yi a hankali ba gaskiya kam dai da alama." Matar auren da take tare da su mai suna Samira ne ta ce, "Ba sai ya mata na ƙarfi ba, dama dole ne za a samu haka tunda ba taɓa sanin namiji ta ba. Idan da ta daure ma da ba sai an kai ga wannan yanayi ba." Duk dai baki suka sake tare da cewar, "To amma ai ku ce mata ta riƙa amfani da ruwan zafi wajen tsarki zai fi." Duk suka haɗa baki wajen cewa to. Fitowar Zainab daga toilet ne ya katse musu. Walida da Nusaiba yaran yayan Alhaji Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma Samira matar yayan su Walida ne. Sai ɗayan da suka shigo tare mai suna Rahama, ita kuma da babanta da Alhaji Musa uba ɗaya, duka 'yan Bauchi ne, sun yi karatu a university. Aiki suka taya Zainab sosai har da abinci, sai da suka mata abubuwa sannan Zaharaddin suka zuba masa nasa, suka yi wanke-wanke ga sallar magariba suka yi. Bayan fitar su ne Zainab ta shiga ta yi wanka, tana gamawa ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, ta yi kwalliyar ta cikin riga da siket na material da ya kasance light blue. Ta yi matuƙar dawowa, ta yi kyau. Ta dawo falo ta zauna tana kallo. Da Zaharaddin ya shigo gidan, can wata unguwa ya je ya ɓoye inda babu ma wanda ya san yana gun, sai da ya gama gariba ya sannan ya tafi masallaci. Kuma maybe suna ɗaki suna sallah, sannan ya saci jiki ya zo gun Aisha. Ana hakan kuwa kamar daga sama ta zai an faɗo ɗakinta, haka ya sa ta sha kunu saboda tana idar da sallah kenan. Bakin gado Zaharaddin ya zauna yana jira ta idar da sallah. Tana sallama ta ce, "Lafiya, me ya kawo ka, kai da kake da amarya?" Ganin za ta tayar masa da murya ba tare da ya tanka ba ne ya yi mata magana, sannan bata sake magana ba. Miƙewa ya tuɓe tare da cewa, "Ki haɗa mini ruwan wanka." Aisha ta ce, "Wanka kuma? Wanka za ka yi a nan? Wankan me? Inda ka je ka yi abin kan ɗin baka yi wanka ba ne? Saboda babu ruwa ne da zan haɗa ma a nan.
Ko kallon ta bai yi ba, ya ce ta kanki kanki ake ji. Sannan ya shiga bathroom ya wankansa haɗe da alwala, ya zo ya sallah ya kwanta. Aisha da take tsaye tana kallon sa baki buɗe za ta yi magana, Zaharaddin ya jawo ta kawai ta faɗo. Ƙoƙarin ture shi take yi, amma da yake ya fi ƙarfinta. Haba Aisha, me yau kike haka ne dan Allah? Ni bana son wannan ba. Akwai ranar da zaki iya korata daga gare ki ne saboda Allah? Me haka ne? Kai da kake da amarya, me za ka yi da ni? Amaryar banza, amaryar wofi, waye ce miki tana gabana? To ko ni na faɗa miki haka? To amma me, bana son ji wani abu. Ashe duk faɗi tashin da nake a kanka, wai a kanki baki gani, saboda ke fa kawai na kasa sukuni tun safe nake neman yadda za a yi na shigo na ganki, shine wai kike ture ne daga jikinki ko? Shikenan jikinta ya sanya, ta ce kai haƙuri, amma dai kawai gani kika game ni dai babu wani abu. Shikenan ni ba na gani kowa kawai a ƙwayar idona sai ke, amma shine kike mai haka. Murmushi ta tare da cewar rungumar da ya mata ne kawai suka kwanta shiru shiru. Hajiya bata ji motsin Aisha ba, ta ce Amatullah ta je ta dubo ta ko lafiya. To ta miƙe ta je. Amatullah ta yi sallama, babu wanda ya amsa, suna nan sun yi nisa shiru ya sa Amatullah ta san Zaharaddin baya nan, kawai ya sa ta tura ƙofa ta shiga. Ganin da ta yi musu ne ya sa ta fita da sauri ta ja ƙofa ta rufe. Sun rufu da bargo, amma sai da ta ji wani irin yanayi na motsin ƙofar, hakan ya sa ta ce ina ga fa kamar an shigo nan ne. Kafin ya tashi tare da faɗin babu wanda ya shigo, a'a dan Allah ka tashi. Gani kawai ta yi ya ce ina gaya maka an shigo, ya sa ma ƙofar ki ya dawo. Da Amatullah ta je kawai ta ce na samu tana bacci ne. Hajiya ta ce lafiya tun yanzu take bacci? Lafiya kalau, ina ga kawai ba ta jin daɗi ne. Bata sake magana ba. Zainab ta zauna har ta gaji ta koma ta kwanta ta kwanciya, bacci ya ɗauke ta. Zaharaddin na rungume da Aisha suna hira har 11. Idan Aisha na kan agogo, da sauri ta ce ma Zaharaddin don Allah ka tashi ka je ka yi wanka ka tafi. Ya fito canza kaya suka yi sallama ya fita a sace zuwa ya koma gidan Zainab. Allah sarki, muna nan a littafin Aure Ibada Ne, babi na biyu, babi na ƙarshe. Yana shiga tarar da Zainab ta yi bacci, ya rufe gida sannan ya zo ya ɗauki filo ya je extra room ɗin na ya kwanta. Zainab bata farka ba sai ƙarfe 2:30. Ganin ita kaɗai ne a gidan kamar jiya, da sauri ta tashi zuwa bedroom ɗin nan. Da safe ta zo falo don ganin wadda ke motsi a gida. Tana tsaye a tsakiyar falo, Zaharaddin ya dawo daga sallah. Ya shigo suka haɗa ido ya ce lafiya? A dama motsi nake ji cikin dare shine na zo dubawa. Oke kawai ya ce zai shige ɗakin da ya kwanta ne. Ta ce ina kwana? Ta ce lafiya lau, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Shigewa ya je ya ci gaba da kwanciyarsa. Kicin Zainab ta shiga ta haɗa musu abin karya, tana gama ta je ta yi wanka ta yi kwalliya ta zo ta ɗauki tire da abinci da sallama ta shiga ɗakin ta ajiye masa, sannan ta tashi ta tada shi saboda ta ɗauka bacci yake yi, ba ta son bata san idonsa biyu ba. Miƙewa ya zaune tare da cewar na gode. Murmushi ta ta zauna. Zaharaddin ya ce tashi ki je ki wani aiki, idan ina buƙatar wani abin zan neme ki. To kawai ta ce ta miƙe ta fice. Haka Zainab take ta rayuwa a gidan Zaharaddin, ko da wasa ba ta leƙa, bai taɓa leƙa ɗakinta ba balle ya san kalarsa. Ita kuma Zainab duk da rashin wayo irin nata bai sa ta daina shan maganin da ake bata ba da safe da rana da yamma. Duk yadda Zaharaddin zai sai ya yi, idan zuwa gun Aisha ne sai ya je, idan bai je da asuba ba to zai je da rana ko da daddare. Satin su uku da Zainab da aure, ciwon mara ya kama ta tun dare take yi kamar mai naƙuda. Gashi ta yi wa Zaharaddin irin duniyan nan ya banza da ita. Haka ne yasa Zainab ta ɗauki wayarta ta kira na Hulera tana kuka. Kukan da take ne ya hana ta magana. Jin haka ne yasa hankalin gida tashi da sauri inna ta ɗauki hijabi ta zo gidan Zainab, ta shiga ta ganta kwance tana juyi kan kafet tana kuka. Da sauri ta yi kanta tare da tambayar lafiya, me ya same ki? Zainab ta kasa magana sai kuka. A gani haka yasa ta kira Hajiya maman Zainab ta sanar da ita abin da ke faruwa. Ta kira Hajiya Abba, Hajiya ta sanar da shi. Abba ya ce ina mai son nawa yake? Yana gidan ne? Ba a nan yake ba ne? To shikenan. Eh, a nan yake. To yanzu abin da za a yi kawai ki je ki ɗauke ta zuwa asibiti kafin ya zo. Hajiya ta ce to, ta ce ƙyale ta kawai. Ta ɗauka gane nan gidan babu kowa ne, ta ja mota tana isa nan ne kuwa ta fito da Zainab zuwa asibiti. Amma ya kira har ya gaji, duk namban Zaharaddin na nan a kashe gaba ɗaya. Ganin haka ne yasa Abba zuwa shagonsa domin ganin wa kansa.
Abin da ya bashi mamaki sosai. Daga nan ya wuce asibiti. Kafin ya je, doctor ya binciken da zai yi ya gama, ruwa ya ƙara mata da alluran bacci. Abba da kansa ya je ofishin doctor domin ya ji abin da ke tafiya. Da yake family doctor su ne, ya Abba bayanin komai ba tare da nuna damuwa ko ɓacin rai bai ce, "Na gode, insha Allahu za a gyara." Bayan ya fita daga ofis ne na doctor, Abba sai ya samu Hajiya ya mata bayanin abin da ake ciki. Da mamaki ta ce, "Hajiya, wallahi Alhaji, ni fa ban fahimci abin da kake bayani akai ba." Hajiya kenan, ashe tun da aka yi auren nan yaron nan bai taɓa tarawa da yarinyar nan ba. Hajiya ta dafa ƙirji ta ce, "Me?" Ya ce, "Wallahi ko ni kaina na yi mamakin haka, abin ya ɗaure mini kai. Lallai Zaharaddin ya nuna mana ya cika ɗan kansa, amma babu komai. Dan Allah Alhaji, yanzu abin da nake so da shi, dan Allah Alhaji kaɗan kau da kai ka bar ni da shi, zai ga ikon Allah. Ni kuma kafin ya kau da kai ɗin zan tattara ko matsayina, domin ba zan gama me zaki yi wa gwanina ba, amma dai ki ɗan hukunta shi kaɗan." Na haka nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na shida, sai dai mu je zuwa babi na uku, babi na ƙarshe, littafin Maman Usman, Hauwa S Zaria, tare da ni na kuɗin Hamza cikin littafin Aure Ibada Ne. Ai sauraro lafiya. To mu je zuwa a cikin littafin kuma babi na ƙarshe, wato babi na uku. Murmushi Alhaji ya sanne ce, "Hajiya kenan, me za ki yi?" Ta ce, "Kash, na dai ce ka bar ni da shi kawai, to na ji na yarda, amma duk abin da za ki yi ba na so ki aikata abin cikin fushi. Ni dai in har kika bar ni zan shawo kan al'amarin da kaina." Alhaji kenan, na fi kowa sanin halinka, shi yasa na ce ka bar ni da shi. Fitowar Inna Huliyar daga ɗakin ne yasa suka yi shiru da maganan. Hajiya ta ce, "Me doctor ce ne?" "A'a, ba da ni aka yi maganar ba, da Alhaji ne. Abin da nake tambaya kenan kika fito, amma ya ce result ɗin bai fito ba." "Haka ne Hajiya, amma ya jikin nata yanzu? Jiki da sauƙi. Ta tashi ne?" "A'a, bata tashi ba har yanzu." "To shikenan, yanzu abin da za a yi, zan je, idan ya so ko zuwa yamma ne za mu zo da mai gidan nata, saboda aikinsa ne zuwa ƙauye, shi yasa ma ba ku gan shi a nan ba." "Allah sarki, to Allah da shi lafiya." "Amin, na gode." Bayan tafiyar Alhaji ne duk shige da ficen da zai cikin ɗakin ɗin, Abba bai koma kasuwa ba sai da ya bi gida ya ga Zaharaddin, amma bai gan shi ba. Cewar Aisha tun safe bai da gidan ba. Hakan ne sa komawa kasuwa, nan ma baya nan. Ta sake kiran namban shi, still a kashe yake. Zama Alhaji ya shiru tare da tunanin yadda aka yi Zaharaddin ya lalace haka. Me yake nema da ni ne? Ko dai so yake kawai ya zubar min da mutunci gun uban yarinyar nan? Lallai idan har mason na bai gyara ba, sai na nuna masa kuskurensa. Aisha na komawa ɗaki, Zaharaddin ya ce, "Lafiya Abba ya kira ki?" Ta ce, "Kai fa yake tambaya." Ni kuma? "Eh, kai yake tambaya." "To me zan masa?" "Ni ma ban sani ba, bari na fita na je kasuwa na ji abin da zai ce." "To shikenan, miƙo min wayata da rigata." Ta miƙa masa, yasa ya kunna wayar ɗin. Bayan ya sa ne ya ce, "Aisha, duba min ki gani, idan babu kowa na fita." Aisha ma ta fita, suka yi karo da Amatullahi. Ganin yadda Aisha ta juye ne kawai yasa Amatullah ta ce, "Lafiya, me kika gani?" "Gani ne dukin wani irin yanayi ne kamar mara gaskiya." "Rashin gaskiya kuma?" "Eh mana, babu komai." Amatullah ta ce, "Shikenan." Miƙiya ta ta ɗauki Amatullah suka shige ɗaki, bata san ita ma makewar me take yi ba. Aisha na ganin shigewar Amatullah da sauri ta sanarwa Zaharaddin, suka fito tare, ya fice sun ta koma ɗaki. Duk abin da suke yi dai Amatullah na kallon su, ba baki ta suke tana kallon yadda Zaharaddin ya lalace bayan da ba haka yake ba. Zainab tana farkawa bayan la'asar kawai suka miƙe zuwa kanta suna tambayar ta ya jikin. Shiru ta yi tana hawaye da suke bin fuskanta. Ganin haka ne Inna Hulera ta je daidai inda kanta yake ta sa hannu ta shafa tare da tambayar ta mai ke damunta. Cikin kuka ta fara mata magana tun kafin ta fara da ta fasa gora. Da sauri Hajiya ta tare ta tare da cewa, "Ya isa haka, ba a son mara lafiya da yawan surutu, ki yi haƙuri." Inna Hulera ta ce, "Gaskiya ne kam." Dab da magariba ya kusa sannan Hajiya ta yi kiran Amatullah da kuma ‘yar uwarta, ta ce, "Yanzu da Allah ku ka abinci yanzu." Ta ce, "To Hajiya." Har za ta kashe wayar sai kuma ta tambaya, "Zaharaddin ya zo gida?" "A'a." Abin da kawai ta ce kenan. Zaharaddin yana zuwa kasuwa, Abba bai ce komai da shi ba saboda a kasuwa ne. Da yamma da suka dawo, Amatullah da Amatul Rahman suna asibiti, sai ga Abba da Zaharaddin sun shigo. Suna shigowa suka miƙe. Bayan sun gaisa ne da Hulera ya tambayi mai jiki, ta ce da sauƙi, sannan suka fita da Hajiya. Zaharaddin da ke gefen gado daidai kan Zainab ya ɗora hannu a goshinta.
tare da bai ce mata komai ba. Ganin haka ne sa Hudaila ta fita daga ɗakin, su ma su Amatullah suka fita, ya rage saura su biyu. Bayan fitan su ne Zaharaddin ya jawo kujeran da ke gefe ya zauna. Sai da ya zauna sannan ya ce, ya jikin naki? Ta ce da sau. Banza ta yi da shi, bata tanka ba. Kai nake nufi. Dafe kai da ke fa nake, baki ji ni ba ne? A lokacin ne ta ce, me ya dame ka da jikina da har kake tambaya ta? Dan na miki tambaya jiki ne zai zama faɗa kuma? Ta ya ne ba zai zama faɗa ba saboda kai? Dan Allah, na san kana jin lokacin da nake ta kwaɗa maka kira, amma shine ba za ka amsa mini ba, kai tafiyarka. Haba Zainab, ta ya za a yi zan ji kina kira na na ƙyale ki? Ban ji ba ne, amma tun da kika ce haka ki yi haƙuri. Ya jikin naki? Tsaki kawai ta ba tare da ta wani abu ba, ta juya masa baya. Yanzu Zainab ne kike wa tsaki saboda Allah dan na tambaye jikinki? Tun da bayan ya zama laifi, tun da tambayan ya zama laifi, na ba da haƙuri, kin ki, ni zan tafi. Kina buƙatar wani abu ne? Bata tanka masa ba. Zainab, da ke nake fa. Shigowar Inna Hulera ne ya katse Zaharaddin, ashe ta ji abin da suke faɗa. Ta hau faɗin Zainab. Zainab na jin haka ta sa kuka da cewa shi ma Zaharaddin ganin haka ya sa shi kawai ya hau gadon ya zauna kusa da ita, ya riƙe hannunta da yake mata tausa cikin wani irin sigar tausayawa tare da faɗin, Zainab, ki yi haƙuri, ki daina wannan kuka mana dan Allah. Ɗayan hannun nasa yasa yana goge mata hawaye. Ganin inna na gun ne yasa kawai jawo ta ya rungume ta a jikin shi tare da shafa bayanta. Zainab, ki yi haƙuri, kin ji? Kuma dan Allah ki daina kuka, ba na son ganin hawaye a fuskanki, kin ji ko? Baby, stop crying. Yanzu faɗa mini me kike buƙata in ka miki. Shiru ta bata tanka ba. Ki magana mana. Zainab ta sake shiru. Inna Hulere da take gefen murmushi kawai ta yi tare da ɗauke kanta ta bar gunsu. Ganin ba bata niyyar magana ba ne yasa shi kenan, shi kenan, ya isa. Ya sauka daga gadon ya fita. Yana fita bai ga su Hajiya da Abba ba. Wai da Abba ya ce to maybe gida suka je. Bakin asibiti ya je sayar inda ake gasan sai da gasassun kaji da yogurt da kuma abin da ya kamata da ice cream ya siyo. Cike da sallama ya shigo ɗakin, plate ya ɗauko ya zuba naman, ya zauna a bakin gadon. Zainab zauna ta jinginu da bango inda da kansa ya riƙa bata. Su Abba na shigowa suka yi karo da Zaharaddin yana bawa Zainab abinci a bakin. Murmushi Abba ya tare da girgiza kai, ba su ƙarisa ba ya juya ya fita. Hajiya ta ƙariso ciki da ɗan sanyin sallama domin su yi sallama da inna. Hajiya na ganin ta ta miƙe suka fita. Bayan sun fita ne suka yi sallama, ta ce sai da safe za ta da. Inna ba ta ce babu damuwa. Suna fita ne na ta tsaya a waje tana jira su gama. Zainab tana mamakin yadda Zaharaddin yake sosai a zuciyarta, ta ce ko dai dama Zaharaddin yana so na, baya kula ni ne, baya kwana a ɗakina ne, baya zuwa kusa da ni, ko dai yaudara ta yake, ko kuma dai saboda ya ga ba a gida muke ba. Tsayawa ta yi tana ta tunani, ta zuba masa ido, ta kasa tauna naman da ke bakinta. Zaharaddin ya katse mata tunani da tambayar ta, ya dai? Babu komai. Ko dai kin ƙoshi ne? Na ƙoshi. To sha yogurt ɗin nan, ko ma kaɗan ne, kin ji? Ya ɗauko yana bata, ta sha, ta ce ya ishe ta. Ya cire ya ajiye, goge mata baki, sannan ya ɗauko ta daga gangadon tare da cewa ya sauko, to ni zan je gida, in Allah ya kai mu da safe zan zo. Shiru ta yi ta kasa amsawa, kallonsa dai da mamaki, ko dai ba Zaharaddin da ta sani ba ne. Kina ji na kuwa? Allah ya sa mu kai, amin, na gode. Bayan fitar ne inna ta shigo, su Hajiya suna hanya ne. Hajiya take tambayar Alhaji, ya na ga yaron naka haka ne? Wasa wasa fa kike, ai masan nawa sai a hankali. Shi ɗin kuwa fa wallahi ne ma ban san ta yadda aka yi ya zo kasuwa ba, kawai ganin sa ne a kasuwa. Baka tambaye sa daga ina yake ba? Ban tambaye sa ba, ganin da na yi a kasuwa muke. Amma kin san wani abu? Sai ka faɗa. Da gaske ne kuwa abin da doctor ya faɗa? Me ka gani ne Alhaji? Abin da na gani ne yake mata a asibiti. Alhaji kenan. Kana mantawa da ɗan nan naka ne, ka manta wannan yaro ɗan yau kamar yaya? Baka tunani yana haka ne dan kawai ya ɗauke mana hankali? Hajiya, hakan ko? Eh mana, to Allah dai ya kyauta. Amma dai ka bar ni da shi kawai, Hajiya kenan. Su Amatullah da suke baya suna zaune suna jin abin da Hajiya suke faɗa, amma babu wanda ya tanka. Suka isa gida. Suna isa, Hajiya da yara suka shige ciki. Abba ya tsaya ya fakin na mota suna ciki. A daidai lokacin da Aisha take fitowa daga kicin, tana ganin shigowar su Hajiya da fara'a ta tare su, ta musu sannu da dawowa. Hajiya, yauwa, sannu da gida Aisha. Za ta shige ciki Hajiya ta daka mata wani tsawa, ke! Da sauri ta juyo baki bakin na wani irin yanayi. Baki ji ba ne? Kuna da mara lafiya ne fa. Me kika ce Aisha? Cewa ne kina da mara lafiya ne?
Lallai Aisha, ko da yake baki da laifi, je ki abinki. Shigewa ta yi bata babu tantama, ido kawai Hajiya ta zuba wa Aisha tana kallon ta ta shige. A zuciyar Hajiya take faɗin, zaki ci ubanki idan da ni zaki. Amatullah da Amatul Rahman ne suka sa dariya. Da safe sai da Zaharaddin ya je asibiti sannan ya wuce kasuwa, da yake shi da Hajiya suka je. Da yamma ma sallama Hajiya ta yi akan za su ɗauki Zainab zuwa gida, a ɗakinta ta ajiye ta har Zaharaddin da Abba suka dawo daga kasuwa. Bayan sun dawo ne Zaharaddin ya isa ɗakin Aisha ya ci abinci, suna hira, Hajiya da kanta ta yi sallama. Aisha ta amsa sannan ta buɗe ƙofar. Ganin Hajiya ne yasa ta duka ta ce, sannu Hajiya. Ke ma sannu, ina mijin naki? Yana ciki. To kira shi ku zo tare. Miƙewa kawai ta kira shi ta sanar da shi, suka fito tare. A falo suka zauna, suka shiga da sallama. Abba da Hajiya ne suka amsa. Kan kafet suka zauna. Zaharaddin ya ce, Abba ga mu. Ya ce, yauwa, ba ni nake kiran ku ba, Hajiya ce. Hajiya ce mai kiran mu? Ce eh, ni nake kira. Tambayar ka nake so na yi, baka sanarwa matanka ba ne game da rashin lafiyan ɗaya matar taka? Bata sani ba? Ta sani mana, ta sani fa kace. Aisha, na'am Hajiya. Dama kin sani yar uwarki ba lafiya? Na sani Hajiya. To me yasa jiya da nake tambayar ki kika nuna min baki sani ba? Saboda ban san gunta kuka je ba, shi yasa hakan din. Kuma me? Babu komai. Saboda Allah Aisha, yanzu kin kyauta kenan? Gida ɗaya, inda gida ɗaya aka haɗa ku kuka zauna fa. Kuma idan ma banda abinki Aisha, ko da ban ga baki gani ba, amma ai na ji labarin cewa lokacin da kika yi auren farko ko uku ne gun mijinku. Hakan bai dace da ke ba. Sai Zainab ce za ta tsole miki ido. To ba zan yarda da wannan zama ba, dole ku gyara. Shiru ta yi tana jin Hajiya. Zaharaddin ne ya ce, Hajiya ba ta da laifi, saboda ni ne mai laifi, ni na hana ta zuwa asibitin ɗin. Salati Hajiya ta yi ta ce, lallai Zaharaddin, yau ne na san baka da hankali, yanzu da kanka kake faɗar kai ka hana ta. Shiru ta yi saboda ta san faɗa kawai Zaharaddin ya domin ya kare ta, amma ba haka ba ne. Abba da ke zaune yana jin su yayi dariya kawai. Da sauri Aisha ya kira ta. Aisha, na'am Abba. To tashi ki je ɗakin ki. Ta ce to. Ta miƙe ta tafi zuwa ɗaki. Bayan ta shige ne Abba ya gyaran murya sannan ta fara da cewa, my son, ina so ka sani ba zan ɓoye maka ba, ka ɓata mini rai a rayuwa. Tunda nake da kai baka taɓa min haka ba, ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba, amma baka da laifi, laifina ne da abin da na yi maka ka nuna min sakayyar da zaka mini. Shikenan Abba, ka yi haƙuri, an yi abin ne don a haɗa ni da kai, amma ba haka ba ne. Tsawon da ya daka masa ne ce, kada ka ƙara min wani maganar banza, kada ka ɗauke ni a matsayin yaro ƙarami wadda bai san abin da yake ba. Da Allah ka yi mini bayani, ban fahimta ba. Abba, ban gane ba. Hajiya ta taɓa zancen, baka fahimta ba ko? Tunda aka yi aure babu abin da ya shiga tsakaninka da matarka. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Hajiya, waye ya faɗa miki haka? Ubanka ne ya faɗa mini haka. Mai garinku ne ya faɗa. Wato so kake ka ce ƙarya na maka ko kuma ya? To bare ka jin gaya maka. Dokta ya zayyana min komai tunda aka kawo ta, ko kallon ta baka yi ba, haka take kamar hoto. Ni dai na san kana da lafiya. To da baka da lafiya ne in ce wani abu, ni dai na sani. To shikenan my son, bara ka ji in gaya maka, idan har ka bari haka ya sake faruwa ko, wallahi wallahi zan yi mummunar saba maka, kuma ba za ka sake jin daɗi a matsayinka na ɗana ba. Abin da nake so da kai, ka tashi ka ɗauki matarka daga nan, ban yafe kai wani wuri ba, ku yi gidanku. Na gode Abba. Juyawa ya zuwa ɗakin Aisha, ina za ka je? Shiru ya yi. To ban amince ka shiga ba, ga hanya ka wuce ka bar gidan nan. Ɗakin Hajiya nufa daga nan kuwa lokacin Zainab ta tashi, ya ce tashi mu tafi gida. To kawai ta ce ta miƙe. Suna fita kuwa duka suka yi sallama da Abba suka fice. Suna fita Hajiya ta miƙe zuwa kicin ta kama Abba abinci. Cikin kuwa tafiya ne su Amatullah ba su san Hajiya na jin su ba. Amatullah ta kwashe da dariya, duk abin da ta gani tsakanin Aisha da Zaharaddin ta faɗa wa Amatul Rahman. Hajiya ta yi mamaki sosai. Nan gaba nan dai ta bar maganar ɗin ta ƙarisa kicin domin ta ji duk hirar da suke, amma a zuciyarta cewa take lallai Zaharaddin mu ne zai mai da mu ƙananan yara ko, amma babu komai. Su Zainab suna isa gida ɗaki suka nufa kai tsaye shi da Zainab ɗin. Ita kanta ta yi mamakin shiga ɗakinta da ya, saboda tunda ta zo gidan bai taɓa shiga ba. Suna shiga kuwa ta samu bakin gado ta zauna. Bayan ta zauna ne Zaharaddin ya zo ɗakin domin tsabar shan kunya da shan mutunci ne shine zaki faɗa wasu Abba abin da ke tsakanin mu ko? To ni me kuma nai? Hajiya ce ta ce na faɗa mata ko kuma wani abin akai? Oho, ke kika sani, ko ma menene yau zaki bayani ai. Zaki biya bashin da kika ɗauka. Kamar yaya? Kanki ake ji wannan kuma, ko ma menene, tashi ki tuɓe kayanki. Kamar ya an tuɓe kayana? Oho, kamar ya ki tuɓe kayanki ko? To in ko baki tuɓe da kanki ba, ni zan tuɓe ki. Zainab na jin haka da sauri ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Zaharaddin ya sa ƙafa ya tunkuɗe ta ta faɗi. Da sauri ya sa hannu bata kai ƙasa bai riƙe ta, ya shimfiɗe ta kan gado, ya dawo ya tuɓe. Ya rage naki ko sai na tuɓe ki? Ya tuɓe kayan shi, ya rage daga shi sai gajeren wando, ko singileti bai bare ba. Zainab na ganin haka ta hau ihu. Ai take ya hau gadon ya fara raba ta da kayan jikinta da ƙarfi, yana ƙoƙarin yaye mata zani, ya sa ta sa hannu ta ce yi haƙuri. Zaharaddin ya ɗaga da ƙarfin tsiya ya yaye mata zani zuwa sama. Ai kuwa gaba ɗaya fan da ke jikinta kan ma ba a san dai ya aka yi da shi ba. Babban magana. Duk da kukan da take, hakan bai sa ya karaya ba. Da ƙarfi ya shige ta, ihu take tamkar za ta mutu tare da roƙon shi don Allah ya saurara. Bai ma san abin da take bayani ba bare halin da yake ciki. Ta yi kuka har ta gaji babu mai ceto. Muryanta tun yana fita har ya koma baya fita. Zaharaddin bai saurara ba sai da ya kai ga matakin da yake so ya yi mata jago-jago, sannan ya ji duk kukan da take yi, bai ko kalle ta ba, ya ɗauki rigan shi ya fice daga ɗakin ɗin, ya koma inda yake kwanciyarsa. Ganin dai ƙarfe 1 ne ya buɗe, ganin yadda ya kasance da ƙarfi ya buɗe Zainab kaɗan ya rage ma ta kasance bambancinta da gawa kaɗan ne. Ga ta cikin jini male-male kwance kan gado, ihu take yi ta ja, hakan ya sa haɗe da jawo zanin gado hannu biyu tana kallon abin da Zaharaddin ya aikata mata. Zainab ta yi kuka har ta gaji babu mai ceto. Da ta ga haka ta tashi kawai, tana ƙoƙarin tashi hakan ya gagara. Gashi har asuba ta yi, da ƙyar ta samu tana so ta yi sallah ta gagara, ga tsananin zafi tsanan da raɗe da take ji, ga zazzaɓi da ya rufe ta. Komawa kawai ta yi ta kwanta ta ci gaba da kuka da hawaye. Yayin da shi kuma a gefen shi yana fita daga wurin ya je ɗakin da yake kwanciya ya wanka ya dawo ya kwanta. Zuciyarsa mamaki yake yadda ya samu Zainab, yadda yake jinta a zuciya. Gaskiya bai fita ta ko ina ta haɗu, sai dai kuma kash bai taɓa jin santa daidai da ƙwayar zarra ba. Ina ma Aisha ce ya same ta a haka, lallai da ta ga gata da tarairaya. Amma ko a yanzu ba laifi, ita ma tana da nata na daban tanadin da ya mata. Da haka ya tabbaci har gari ya waye. Zaharaddin na jin kiran sallan farko ya miƙe alwala ya je masallacin unguwar ne ya sallah, yana idarwa ya dawo gida. Bai shiga ba kawai ya wuce gun Aisha tana sallah. Zaharaddin ya shigo babu ko sallama, ita ma hakan da ta saba bai dame ta ba, yana shiga kawai tuɓewa ya kwanta. Bayan idar da sallah ne ta juya gare shi, ina kwana? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Lafiya, ya kwanan amarya? Har ranta shi kuma ya haɗa rai ya jawo ta jikinsa. Aisha na kwance, Zaharaddin ta ce ango mijin amarya, na tambayi kwanan amarya baka bani amsa ba, kina da wata amarya ne? Da Allah ya ishe ni. Ai kai kake da amarya, ni ba ni da wata amarya da ya wuce ke. Da Allah ki bar wannan zancen, ni ke kaɗai kawai na sani. Zaharaddin kenan, kana da ita mana, ba gashi jiya ka ɗauke ta kun tafi ba? Muka tafi ina? Gidanta. Waye ya sani ma ko ciki ne da ita? Ciki fa kika ce? Eh mana, na san dai kallon ta kaɗai baki yi ba ne bare ki fahimta. Aisha kenan, idan na faɗa miki wani abu zaki yarda? To me zai hana? Idan na ce miki ban taɓa kwana da ita ba zaki amince? Kai, haba da Allah, da gaske? Ka ce ciwon da ta yi ba ciki ba ne, a cikin ruwa za ta sha in ciki ne ko kuma menene da shi ta zo daga gidansu? Allah sarki, ta bani tausayi. Ko yanzu ido ka zuba mata kenan? Eh mana. To baka kyauta ba, wannan ba daidai ba ne. Gaskiya ban kyauta ba, to bari na je na yi. Ɗaga ta yi daga jikinsa tare da miƙewa da sauri ta rungume shi tana faɗin kai haƙuri. Duka suka sa dariya gaba ɗaya. Aisha ma, na san ba lallai ba ne idan na faɗa miki wani magana ki yarda, ko ma yaya ne zuciyarki za ta iya faɗa miki cewar daɗin baki ne, amma wallahi na san ba daɗin baki ba ne, har cikin zuciyata nake faɗa. Aisha, tunda nake a duniya ni fa ban taɓa jin son wata ƴa mace kamar naki ba. Ta yaya ne hakan ɗin ya tsaya? Ji nake tamkar wani ɗan uwana namiji ne a gabana in har wata ta tsaya kusa da ni. Haka ya zalika zaki gani. Dalilin da yasa kenan na kasa iya daurewa, zuciyata ta daɗe da wani irin yanayi, na kasa manta da ke. Ke riga kin samu gurin zamanki, kin yi kane kane yadda babu wani gurbin da ya rage. Aisha, I really really love you, my Aisha. Aisha na jin haka ta ƙara shigewa jikin shi. Zaharaddin ya rungume ta ba kaɗan ba, suna kallon juna ido cikin ido. Hajiya da kanta ta shiga kicin ta haɗa wasu Zainab breakfast. Aisha kawai ta sa Amatullah ta kai musu inda ya Shamsuddin ne zai kai ta. Gaba ɗaya blanket ɗin ne ta zuba, sai wani irin yanayi da ta gama shiri kuwa suka nufi gidansu Zainab. Suna isa bakin gate parking ya ce su kuma su koma gida. To kawai ta ce ta shige. Tana isa bakin ƙofa ta ga a buɗe, hakan ya bata damar shiga ciki. Falo ta tsaya ta yi sallama ya kai uku, babu wanda ya amsa mata. Zainab na ciki tana jin sallamar da ake, amma ba yadda za ta yi, tana jin jiki saboda kawai wani yanayi da take ji tsakanin falo da bedroom ɗin. Amatullah ne ta je ta je kayan za ta fita kawai saboda cewar duk lokacin da suka fita za su gani. Ta sa kafa ko mai ta tuno ne, sai kuma ta komo da ba miƙewa zuwa ɗakin Zainab. Tana tafi tana sallama har bakin ƙofa, bata ji an amsa ba yasa ta juya kenan, sai da ta ƙarisa bakin ƙofa ta yi knocking a sanye. Zainab ta ce, "Shigo." Duk tunanin Amatullah Zaharaddin na ciki ne. A tsorace ta rakube ƙofar ɗin, ganin abin da take ne yasa ta ce, "Ni kaɗai ce, babu kowa." Sannan ta shigo ciki. Zainab tana kwance, ganin hawaye ne Amatullah kawai ta ƙariso da sauri ta zauna kunta tare da tambayar ta, "Lafiya, mai ke faruwa?" Zainab ta fashe da wani irin kuka tana juyi kan gadon da Amatullah juyi kawai, me za ta gani? Jini ne. A tsorace ta ce, "Me ke faruwa haka? Me ke faruwa?" Da sauri ta fita zuwa falo, sannan ta kira Hajiya. Hajiya na ganin kiran Amatullah ta ɗaga waya tare da cewar, "Lafiya?" Cikin gigita ta ce, "Hajiya, ki zo, Zainab ce babu lafiya." "Me ya same ta?" "Hajiya, ki zo kawai." Kafin ta yi wani magana ta kashe wayar ɗin. Hankalin Hajiya ya tashi, ko Abba bata kira ba, kawai ta ɗauki mayafi ta fita, ba ta sanarwa kowa ba. A guje ta ja mota da kanta zuwa gidan. Ba a ɓata lokaci ba ta shige gidan. Ya Shamsuddin da ke ƙofar gida ganin Hajiya ta shigo ne yasa ya fito daga motarsa haɗe da tambaya, "Lafiya?" "Ina zuwa, jira ni kawai." Ta shige gida tare da sallama. Tana zuwa ta tarar da ita, ta tsaya tana tambayar Amatullah daga ɗaki zuwa falo. Ta ce, "Hajiya, ki ƙarisa cikin ɗakin." Ta ce, "Menene haka kuma?" "Hajiya, ki ƙariso kawai." Amatullah na gaba, Hajiya na biye da ita har falo. Idanun Hajiya Zainab suka idanun Hajiya sai kan na Zainab da take kwance. Salati ta ta sanarwa Ubangiji, ta ƙarisa gun tare da tambayar ta me ya faru. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ba tare da ta ce komai ba Hajiya ta tsaya tare da ƙarewa Zainab kallo, ta tuno abin da ya faru jiya. Kawai ta kalli Amatullah ta ce, "Ba ni wuri, koma falo kawai." Ta ce to. Bayan fitar ta ne kawai ta cire hijabin da ta zo da shi, kawai ta ce, "Sannu Zainab, ki haƙuri kin ji." Kai kawai ta ɗaga tare da faɗin, "Sannu, miƙo min hannunki." Ta taimaka mata ta tashi. Ta tashi kawai ta tsaya da kyau, abu ya gagara. Ta ce, "Ba zan iya tsayuwa ba, Hajiya." Ta zaunar da ita kan kujeran da ke wurin, sannan ta zauna ta cire zanin gadon, ta kai toilet ta haɗa ruwan zafi, ta zo ta fito da ita ta zauna inda ta yi mata abin da ya kamata, ta riga ta komai. Zainab ta cire zanin nan da riga da siket ɗin ta saka, haka ta bar shi, ba wani abu na ruwan zafi da za ta shiga. Zainab tana ƙara jin ruwan zafi da sauri kuwa ta sa ta cire kafar ta, ganin zafi ne Hajiya ya kama ta, ta ɗan riƙe ta da ƙarfi ta sa ta a ruwan zafin tana kuka. Hakan bai sa Hajiya ta ƙyale ta ba, sai da ta gama mata abin da za ta yi, ta sake jiki ta zauna da kyau a ruwan nan, sannan ta fita ta koma bedroom ta tsaya ta shiru tare da tunanin abin da Zaharaddin ya aikata. Wani sabon zanin gado ta ɗauko ta shimfiɗa, sannan ta ciro mata wasu kaya da za ta sa. Cikin mintoci kaɗan ta koma toilet ɗin, ta bi ruwan inda duk jini ya lalata, haka ta sake haɗa mata wani, ta sake fito da ita ta sa mata wani, inda ta yi mata wanka mai kyau ta fito da ita zuwa nan ta ba su gun da kansa yake tambayar Hajiya ta ba su gun da yake tambayar Zainab tana ba shi amsa, sannan ya ce ta kwanta inda ya mata abin da zai yi, ya ce ta tashi. Magunguna ya rubuta mata ya ba wa Hajiya magani, suka yi sallama. Bayan sun baro asibiti, koma ɗaki Hajiya ta yi da kanta, ta dubi abincin da ke wurin, ta dubi, ta ɗauko plate ta zuba mata, ta je ta dawo. To kawai ta ce ta kwanta. Hajiya na koma falo ta ce, "Amatullah, ki jira ni ina zuwa." Ta dawo. To a da lafiya. Hajiya na fita kawai ta koma ɗaki ta bata, ta shiga ta ɓangaren Aisha. Tana zuwa bakin ƙofa ta ce, "Zaharaddin." Lokacin yana kwance suna wani irin yanayi, ya ji nake nesa ya tashi daura ta ɗaura zane a ƙirji, dama shi Zaharaddin yana da wandonsa. "Aisha, lafiya ko lafiya?" Bata tsaya ta sa wani abu ba, ta buɗe tare da cewar, "Waye?" An kaɗe ta Hajiya ta iso ta ƙariso ɗakin, kaɗan ya rage ta faɗi ƙasa. Hajiya ta shiga ta fisge bargon da ke rufe da shi, sannan ta fara ɗauke shi da wani wawan mari a gigice.
Ya miƙe. Aisha na ganin haka ta ƙarisa kuka, ta shago wayarsa. Hajiya tamkar zuwa wani irin yanayi. Suna tafe ta riƙe shi har zuwa ɗakinta. Suna shiga ta yi hurgi da shi gefe. Zaharaddin na ƙoƙarin cewa lafiya Hajiya, kafin ya ƙarisa ta sake ɗauke shi da wani mari wadda ya sa bakin shi ya fashe take, jini ya sauri da sauri kuwa ya riƙe da hannu. Hajiya ganin ya miƙe ne yasa ta sake mai da shi da wani mari, ta ce to shikenan, in har kana tashi za ka yi dambe da ni kenan. Shiru yana kallonta bai ce komai ba. Ganin ya tsaya ne kawai sa ta sake ɗauke shi da wani mari, ta buge shi sai da ya zauna. Cikin hakan ne kuwa Amatu Rahman ta shigo, bakin Zaharaddin na jini, bata sa bai sa ta sake shi ba tamkar mahaukaciya. Ya sa Amatu Rahman ta fashe da kuka tana na shiga uku. Hannu take ƙoƙarin cire hannun Hajiya daga wuyan Zaharaddin amma ta kasa. Ganin haka ne ta yi ihu ta fita da guje zuwa ta fita zuwa ɗakin su, ta ɗauki waya ta kira Abba. Yana gani da sauri ya ɗaga, sannan ta ce Abba akwai matsala a gida, tana kiran mutum. Domin ita Amatul Rahman ba ta kira sai da dalili mai ƙarfi. Yana ɗagawa cikin kuka ta ce don Allah Abba ka zo gida yanzu, wallahi da matsala. Hajiya a gigice ce, me ya samu Hajiya? Ita da yaya ne. Abba me bai tsaya ba mata ƙarisa ya katse wayar kawai ya nufo gida, ya ɗauki kin motar sai kama hanyar gida, inda ni ma na tattara ko matsayina nake cewa ku je dai zuwa kawai domin ban san me zan faru ba. Mu je zuwa a cikin littafi na bakwai. Na shida kam dai nan na kawo ƙarshen shi.
Kun ji inda labarin mu ya juya a cikin littafin Aure Ibada Ne. To, me kuke tunanin zai faru kenan? Ko ma dai menene, mu je zuwa a littafi na bakwai tare suke, kasancewar labarin Aure Ibada yana da yawa. Na bar ku lafiya.